Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan aswaki kenan. Wannan da matuƙar muhimmanci a cikin ibada da rayuwar mu ta yau da kullum. Annabi sallallahu cewa da ba nan kana takura al'umma ta balaula na shuqqa ala ummati la amartum bis siwaki ma'a kulli wudu'in. Yace wallahi da duk sanda mutum zai alwala sai yayi aswaki, da ya zama wajibi. Amma dan ka tsananta wani ba shi da dama ko na abu makamancin haka. Saboda kana da matuƙar muhimmanci. Idan na yi alwala yanzu, na yi sallah, aka jima ina so ne amfani da wannan alwalar tawa, Annabi ya ce nan ma da sai ya wajabta mana la'amartum bis siwaki inda kulli salatin, da kowace sallah in zaka yi sai ka yi amfani da aswaki. Saboda haka yana da matuƙar wato tasiri a cikin ibadar mutum, ƙarin lada ne kuma abu ne na fitra na tsarki. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wannan shiri Salam TV Najeriya ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Idan mutum yana son irin wannan shirye-shirye, zai iya danna ƙararrawar da take ƙasan wannan bidiyo. Duk sanda sabon bidiyo ya hau zai gan shi. Na'am, yanzu an fara alwala. Bayan na gama da aswaki na, ga ruwa nan na samu mai tsarki a cikin buta. Inda wannan butar buɗaɗɗiya ce, a ce kamar kwano ne ko mazubi, sai na karkata, ba zan fara tsoma hannuna a ciki ba, a so mutum ya haka. Amma yanzu tunda wannan butar rufaffiya ce dama, to kawai tsiyayin ruwa na zan nayi ina alwalata. Kafin a fara alwala, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi basmala, ya ce bismillahi. Annabi ce duk wanda zai alwala ya fara da bismillah. Duk abin da musulmi zai ana so ya fara da ba sai ka gama ka ce bismillah Rahman rahim, a kawai bismillah. Zaka ci abinci, bismillah. Zaka shiga ban daki, kafin ka shiga sai ka fara cewa bismillah, sannan ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Zaka fita daga gida, bismillah walajna, bismillah kharajna, Allah rabbana tawakkalna. Haka irin wannan abubuwa. Saboda haka zan fara da bismillah, bismillah. Saboda haka sai na zubo ruwa a hannuna, sai na wanke duka hannayen guda biyu. Haka ake a wanke su, wannan gefe da gefen duka ya zama na ruwa ya shiga ciki. Sau da yawa nan wajen yana ɓoye lum'a, saboda haka ya zama na mutum ya goggoge tsakanin hannayensa. Ɗaya kenan. Sai na ƙara zubo ruwa na biyu, biyu kenan. Sai na ƙara zuba na uku. Yanzu na gama wanke hannu na farko kenan kafin ka fara alwala. Wannan shine abu na farko. Saboda haka daga nan sai na shiga fuska. A fuska akwai rukunai daban-daban a cikinta. Kurkurar baki, za ka guntsi ruwa. Bayan ka ɗebo ruwa a hannunka, za ka guntsi ruwan. Ragowar ruwa hannunka da shi za ka shaƙa. Ina fata an gane. Annabi ya ce ka shaƙa sosai, in ba azumi kake ba, ka shaƙa, sai kuma ka face abin da ya shiga ciki. Kan kuma ka shaƙa yana da ka cutu ya dame ka. A'a, ka shaƙa dai ka tabbata ya shiga, ka shaƙa. Na farko kenan. Almadmadatu wal istinshaq wal istinsaru gaba ɗaya haɗewa ake yi da kurkurar bakin. Ka zuba ruwa, ba sai na sa hannu ba, na gama batun goge baki da tunda na yi asuwaki. Shi wannan kawai kurkurar baki ake yi. Ka ɗiba, ka zubar, ka shaƙa ruwa, ka face. Sai ne na ukun, shi ma haka. Shi ma na face. Yanzu haka duk wata ƙofa da take jikin fuska na gama da ita. Dama ƙofa guda biyu ce, ta baki na da tana. Shikenan, sai na wanke fuska ta gaba ɗaya. Kwarmin ido a kula da shi, shi ma a shiga a wanke shi, tunda shi ma ƙofa ce a cikin fuska. Tun daga nan inda kanka ya fara, inda gashin kan mutum na al'ada yake farawa, mai sanko ba zai da aka yi da sankonsa ba, ya fara dai ta nan gaban goshi, ka shafo haka har zuwa me, zuwa fuskar ka gaba ɗaya, zuwa haɓan mutum, inda gemun mutum ya tsatsefe shi, ya tabbatar ruwa ya shiga ciki. Saboda haka sai mutum ya ƙara wankewa shi ma sau uku. Wanki ana yi ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, duk wanda mutum ya yi, amma ƙarin wanke ƙarin lada ne. Saboda haka zan ƙara wankewa na uku. A zuciyata na ƙudurce alwala nake yi, ba wanke jiki nake yi ba. Ba faɗa zan yi ba na ce na waitul wudu'a kaza kaza, ba a faɗan niyya ko a sallah ko a azumi ko a alwala ko a me, ba a yi. Saboda haka yanzu na gama wanke fuska ta sau uku. Sai wanke hannu. Mutum da ya ɗebi ruwa, kar ka ce ai da na wanke wannan hannun, a'a, yanzu har shi zaka haɗa.
Ana fara na dama, ka tabbatar nan bayan hannunka, bayan hannun mutum, ka tabbatar ruwa ya shiga da gaban da gefe, har gwiwar hannun duk ta shiga ciki gaba ɗaya. Ka wanke hannunka. Na ƙara wankewa na biyu, na ƙara wankewa na uku. Na gama da wannan hannun, shi ma ɗayan sai na mai haka, shi ma na tabbatar har bayan duka ruwa ya wato ya ratsa wajen. To yanzu na gama wanke hannuna. Wa aydiyakum ila marafiqi, sai wamsahu bi ru'usikum, sai shafar kai. Shafar kai ana so mutum ya ɗebo ruwa haka ɗan lema a hannunsa, ba kwarar ruwan zai yi ba, ba wanka ba ne ba. So da haka sanda ka ɗebo daga nan gaban kai mutum zai fara ya tafi baya, ka tafi zuwa ƙeyarka, sai ka dawo. Ragowar lema hannunka sai ka shafi kunnenka da ita. Ba wani sabon ruwan nan ƙara ɗebowa ba, a ragowar lemar da na shafi kai da ita, da ita ce zan shafi kunne na. Hadisin da ya ce sai na ƙara ɗebo wani ruwa hadisi ne shazi, haka malaman musulun hadisi suke ce mashi, ma'ana dai bai tabbata ba. Kamar nan a zo a ce mana za a yi ibada a aikace ranar Juma'a, sai wani ya je ce ran Alhamis ne. Abin da ya faru kenan. Da sauran ruwan da Annabi ya shafa kansa da shi yake shafar kunnuwansa, al'udhunani min ar-ra'si. Yanzu na shafi kai, na shafi kunne, sai wankin kafa. A kula wajen wanke kafa. Annabi sallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Tsananin azaba ya tabbata ga wanda ba sa wanke digadigin su, azabar wuta. So ake nan wannan wajen yana yawan ɓoye lam'a, in mutum bai kula sosai ba sai ya je ya samu matsala a shi. So da haka mutum ya tabbatar bayan kafafuwan nan nasa da cikin tsakanin yatsun kafan nan tasa duka ruwa ya shiga ciki, ya tabbatar ya wanke su gaba ɗaya kafin ya gama alwalar shi. Kana zubawa, ba a san ɓarin ruwa kuma da yawa a sallah a alwala. Ba a san mutum zai alwala ya buɗe famfo yana ta gudu yana ta hira a gefe, ba kyau. Yanzu kun ga buta ɗaya ce, amma har yanzu ko rabin ta ban ci ba, kuma na wanke komai ya isa. Ba a san kuma mutum ya ɗebo ruwa ɗan kaɗan, musamman ɗalibai yan bodin ko mutum yana garin da ba a da ruwa da yawa, sahara sahara, sai ya samu ruwa ɗan kaɗan sai ya zama yana shashafawa. Abin da ya faru a wancan hadisin kenan. Annabi sallam ya ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga diddiga digi. An zo ba ruwa ne sai wasu suke ɗan shashafawa haka. Annabi ya ce kun ga idan mutum ya samu ruwan alwala alwala, in ba ka da ruwan da zai isa kai alwala ka yi taimama. Mutum ya yi ne ya yi taimama. So wannan shine. Saboda haka a abubuwan da ake yi kenan. Yanzu kaga ko ina ruwa ya shiga, na tabbatar nan tafin kafa ta ba lum'a da gaba da nan, duk inda dai ka san loko ne ka tabbatar ruwa ya shiga. To yanzu nan na idar da alwalata. Akwai addu'a da ake bayan idar da alwala: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahu hamdu ala kulli shay'in qadir, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Shikenan. Ƙarin min ibadika salihin bai tabbata ba. Kawai Allahumma ja'alni, in mutum yayi kalmar shahada sai ya ce Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Sai mutum ya tashi ya tafi masallaci a nitse. Ba a san falfala gudu ina tafi masallaci. Annabi ya ce idza uqimatis salah fala ta'tuha wa antum tas'un wa atuha wa antum tamshun, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Abinda kuka samu ku sallata, abinda ya tsere muku sai ku cika daga baya. Ba a san gudu, annabi ya hana. Ko wani kaga yana yi ka hana shi, ya je yayi iya abin da Allah ya hore mai ya samu. Saboda haka yana yadda alwalata, sai mutum ya tashi cikin nutsuwa ya shiga masallaci. Yayin shiga masallaci nan ma akwai addu'a. A Rasul sallallahu dole zai shiga ya ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. To shikenan, yanzu wannan shine abin da mutum zai yi a cikin wato alwalarsa.